To fa, wata sabuwa. Yanzu-yanzun Fati Nijar ta samu wani malamin addini wanda za ta aura, wanda ake kira Dr. Hussaini Kano. Shi dai wannan fitaccen malamin addini asalinsa ɗan jihar Kano ne, amma kuma a halin yanzu mazaunin ƙasar Libya. Wanda kowa ya san Dr. Hussaini Kano ya shahara a kafafen sada zumunta, inda yake fitowa yana yi ma 'yan fim wa'azi da karuwai da 'yan daudu, kai har wani lokaci ma hada malamai 'yan uwansa na ɓangaren ɗariƙar Tijjaniya ne ko Izala ko Shi'a ko Ƙadiriya. Duk dai ɓangaren da ya kama wannan malamin addini babu ɓangaren da bai bugawa, amma sai dai mafi yawanci irin wannan wa'azi da yake fitowa yana yi ma mutanen banza wanda shi a gurin shi yake kallon su ba na kirki ne ba. Dalilin haka yakan jawo mai cece-kuce a kafafen sada zumunta. Domin a kwanakin baya akwai wata budurwa wadda ake kira da Khadija Mai Bakin Kiss, wanda wajen yi mata wa'azi rikici ya ɓarke tsakaninta da ita da wannan malamin addini, wanda ta fito ta zage shi ta ci mutuncinsa. Amma kuma daga baya wannan malamin addini ya ce tunda ya fahimci wannan mata ta riga ta fanɗare, to bai kamata a ce ya ɓata lokaci a kanta ba. Amma duk wannan zagi da ta yi mishi da wani cin mutunci ba zai damu ba, domin shi dama ya riga ya san harkar da'awa yadda take. Duk wanda ya ɗauki alƙawari zai gaya wa mutane gaskiya, to zai gamu da ƙalubale kala-kala. To don haka duk wannan cin mutuncin da za ta yi masa kafin ma a zo kansa, ya san manya-manyan malaman addini irin su Sheikh Idris Dutsen Tanshi wanda suka haɗa zamani ɗaya da su, lallai su ma an fito an musu irin wannan zagi na cin mutunci. Sannan ya ce ka duba ka ga lokacin annabawa da sahabbai, kai akwai annabawan da har kashe su an yi akan wa'azi. To inda ya ce lalle wannan duk abin da za a mai shi ma ba komai ne ba. Kuma irin wannan ƙalubale na rayuwa shi dai wannan malamin addini yana gamuwa da shi a shafin TikTok, inda da dama karuwai suke fitowa da 'yan daudu suna zagin sa, inda suke ɓata masa suna. Amma kuma wannan malamin addini bai taɓa yin fushi ba, inda ko da wani lokaci ya ga ci gaba da fitowa ya ci gaba da gaya musu gaskiya. Wani lokaci kuma sai ka ji ya ce lalle daga yau ya aje yi ma wane wa'azi, zai bar shi haka kuma ya koma kan wani. To amma sai dai wannan karan sanadiyar wannan wa'azi sai gashi kuma Allah ya bashi wata jaruma TikTok a matsayin matar aure, wanda kuma jaruma ne a masana'antar Kannywood. Duk da dai mutane da dama sun fi saninta a ɓangaren waƙoƙi, wata fitacciyar mawaƙiya ce wadda ake kira Fati Nijar, wadda gaba ɗaya a nan ƙasar tamu Najeriya babu wata mawaƙiya wadda ta yi ƙaurin suna in dai mai waƙa da Hausa ce a ɓangaren 'yan wasan Hausa kamar Fati Nijar. Dole ko dai ka kira ta ta ɗaya ko kuma ka kira ta na biyu, wanda Dr. Hussaini Kano lallai akwai lokacin da ya yi wani wa'azi mai zafi a kanta wanda ake gani lallai ya ci mutuncinta. To amma ana hange ita wannan mawaƙiya kamar za ta fito ne ta ci mutuncinsa ko kuma ta zage shi. To amma kuma a ƙarshe sai aka ga haka bata faru ba, sai gashi kuma ita Fati Nijar lallai ta fito ta maida martani mara zafi a kansa, inda ta fito ta yabe shi da kyawawan halayensa, inda ta ce ma ba wai wannan malamin addini ba Dr. Hussaini Kano, a'a, idan da wani wanda ya zage ta ɓoye ko kuma a fili lallai ta yafe masa. To sanadiyar haka shi kuma Dr. Hussaini Kano ya ce lallai yanzu ya riga ya kamu da son wannan baiwar Allah. To amma kuma wannan magana da ya fito ya faɗa, sai jama'a da dama suka fito suka goya masa baya, inda suke gani cewa lalle wannan kamuwa da ya da santa lalle ya kamata a ce ya aure ta, wanda kuma take yanke yan comment section lalle suka ci gaba da mai da martani bakin gwargwado, wanda ita kanta Fati Nijar lalle ta amince da za ta auri wannan bawan Allah in dai har da gaske yake zai aure ta. To sai dai wasu da dama suna ganin kamar hakan ba zai taɓa yiwuwa ba, wanda kuma hakan zai taɓa yiwuwa tunda shi dai malamin addini ne kuma ya san ayoyin da zai jawo ko da wani lokaci idan yana da niyyar auren wannan baiwar Allah. Duk da dai wasu sun fito sun fara kushe ta, kuma dama kowane lokaci duk wani abun alkhairi da aka ce za a yi shi musamman a nan ƙasar tamu Najeriya, sai ka ji ɗan Najeriya ya fito yana kushewa. Amma idan kuma abu Wanda yake ba na alkhairi ne ba, sai ga ɗan Najeriya yana zigawa a yi shi, saboda ya san wannan abu ba abu ne mai kyau ba, sai ya dinga zigawa a kan shi. Amma idan wanda ya shafi addinin Allah ne, sai ga yana ƙoƙarin ya kama wannan abu na kaso. Amma shi Dr. Usaini Kano ya ce ba wani magana a ce ta zama tsohuwa, duk da dai ya san cewar Fati Nijar ta girme shi, shi ma tun yana yaro ƙarami yake sauraron waƙoƙinta. Amma inda ya ce lalle shi addinin Allah ba haka yake ba, inda ya ce ka duba tarihin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, shi ma lokacin da ya aure, ya aure wadda ta girme shi, to barantana shi wanda ba annabin Allah ba, sannan kuma shi ba sahabi ba, inda ya ce ma a malaman addini shi dan auta ne, dan kuma ya aure wadda ta girme shi, shi yana ganin haka lalle ba laifi ba ne, domin ka san su malamai duk wani abu da kake ganin za su yi ba su taɓa yin shi da ka ba, lalle sai sun tsaya sun yi bincike, in ma ilimin su bai kai ba sun tambayi manyan-manyan malamai wanda suke gaba da su domin su ƙara musu haske akan ilimi cikin ilimi, wanda ko da wani lokaci shi malamin addini inda ake cewa baccin shi ma ya fi jahili, ya fi jahilin da yake a farke. Ko da wani lokaci su malaman addini za ga duk abin da za su yi lalle sai abin da Allah ya ce da manzon sai ya ce shine za su yi. Amma mafi yawanci yanzu mutanen mu za ga a zahiri ga su musulmai ne, su irin waɗannan malaman addini irin su Dr. Usaini Kano suna ƙoƙari a kafafen sada zumunta su fito su gaya mutane gaskiya, a gidajen rediyo su shiga su gaya mutane gaskiya, a gidajen talabijin su shiga su gaya mutane gaskiya. To amma duk da haka za ka ga irin wannan malamai sai ka samu masu ƙalubalanta su, wanda za ka ji suna fitowa suna zagin su, suna nuna cewa lallai ba akan ta suke ba. Idan ba ku manta ba, a kwanakin baya shi dai wannan babban malamin addini Dr. Hussaini Kano, akwai wani malami wanda ake kira da Baffa Hotoro, wanda akwai lokacin da ya fito ya tasa wannan malamin addini gaba, ya dinga zagin shi, ya dinga cin mutuncinsa, inda ya ce kwata-kwata ma ba malami ne ba, ya kamata ya koma makaranta ya yi karatu. Wanda kuma da dama mutane sun san cewa wannan malamin addini Dr. Hussaini Kano, lalle Baffa Hotoro ya fito ne yana yi masa hasada kawai don ganin irin ɗaukakar da Allah ya bashi. Kuma shi Baffa Hotoro kowa san cewar bai da gefe ɗaya, ya fito ya zagi 'yan izala, ya zagi 'yan ɗariƙa, kai shi fa duk wani malami ba malamin da ya ɗaga ma ƙafa, kowane malami zai iya zagin sa, hatta Dr. Idris Dutsen Tanshi shine malamin Baffa Hotoro, amma sai da ya fito ya zage shi. A kwanakin baya ma babban malamin addini Sheikh Yusuf Musa Asadus Sunnah sai da Baffa Hotoro ya fito ya zage shi, wanda kuma shi Baffa Hotoro irin abubuwan da yake kowa san cewar ya saba ma dokar addinin musulunci, sannan kuma ya saba ma dokar ƙasa. Wani lokaci ma idan ya irin wannan zage-zage ya ji alamun cewar an fara neman sa, sai ya kwashe inasa inasa sai ya bar gari, wanda kuma ba za a ƙara jin ɗuriyarsa ba sai ƙura ta lafa sannan ya dawo. Domin a kwanakin baya lokacin da babban malamin addini Sheikh Dahiru Usman Bauchi Allah ya masa rasuwa, haka Baffa Hotoro ya fito ya faɗa ƙuru-ƙuru cewar wannan malamin addini mushriki ne, kuma ya ce mai kafiri ne, wanda wannan kalamai da ya faɗa lallai ba ta jama'a daɗi ba. Wanda a wannan lokaci Baffa Hotoro jama'a da dama suka fito suka yi bidiyo inda suka ce lallai ya fito janye kalamansa, in ko ba haka nan ba doka za ta aiki a kansa. Amma Baffa Hotoro ya ce lallai bai zai janye kalamansa ba, duk abin da ya faɗa shi ya riga ya san gaskiya ne. A wancan lokaci ma Baffa Hotoro lallai an maka shi kotu, to amma da yake bai ƙasar nan tamu Najeriya ya koma ƙasar Ghana, ana ji ana gani dole aka ƙyale shi. Wanda kuma har yanzu Baffa Hotoro idan zai shigo Kano yana shigowa ne a ɓoye, sannan kuma ya fita a ɓoye, saboda gudun cewar fa kar a kama shi a hukunta shi akan laifukan da ake zargin sa, tunda shi ya tabbatar cewa abubuwan da yake yi akan Sheikh Dahiru Usman Bauchi ba abu ne daidai ba. Wanda a shekarun baya Baffa Hotoro lalle an taɓa kama shi a lokacin da ya fito yana zagin Sheikh Dahiru Usman Bauchi, inda aka ce lalle ya janye kalamansa bayan ya shiga hannun DSS. Daga baya ya fito ce eh, wannan kalamai nasa ya janye, abin da ya kuskure ne, sannan kuma a yafe masa. Amma kuma sai gashi daga baya bayan nan, bayan rasuwan Sheikh Dahiru Usman Bauchi, sai ya fito ya ƙara wasu kalamai wanda suka fi wancan zafi, inda ya ce wancan haƙurin ma da ya bayar a wancan faifan bidiyo shi ba shine ya bada haƙuri ba, jami'an hukumar DSS ne suka rubuta masa inda suka ce ya karanta, shi kuma iyakarsa karantawa ne. Amma dai shi a zahiri ne ake ganin kamar shi ne ya bada haƙuri, amma dai a baɗini jami'an hukumar DSS su ne suka ba iyalan Dahiru Usman Bauchi haƙuri. Wanda kuma lallai har yanzu Baffa Hotoro mai laifi ne, kuma duk lokacin da aka samu damar kama shi za a kama shi a hukunta shi akan cin mutuncin mutane. Amma duk da haka shi kanshi wannan babban malamin addini Dr. Hussaini Kano ana hange yanzu duk da ya ce zai dawo Najeriya shi ma za a kama shi, saboda.
Akwai wasu kalamai wanda ya na ɓatanci akan Aisha Humaira, inda ya ce lallai mazinaciya ne, har ma rantse da Alƙur'ani mai girma. A wancan lokaci ya kira ga Aisha Humaira ita ma ta fito ta rantse da Ƙur'ani mai girma, amma kuma masoyan Aisha Humaira suka ba ta haƙuri, suka ce lalle kar ta kuskura ta yi wannan rantsuwa, ta rabu da shi kawai. A wancan lokaci ran Aisha Humaira ya ɓaci, inda ta ce za ta tashi daga nan Najeriya ta tafi ƙasar Libya domin ta tabbatar an kama wannan malamin addini, an hukunta shi akan ƙazafin da ya mata, tunda shi dama sai da zina ƙa'ida ne sai an nemo mutum huɗu. To amma shi kuma bai nemo cikon mutum uku ba, shi kaɗai ne ya zo rantse da Ƙur'ani akan abin da lallai gaibi ne, wanda ko bai tabbatar da cewar an yi shi ba. To amma kuma a wancan lokaci haka aka ba Aisha Humaira haƙuri, lallai ta yi haƙuri ta ƙyale shi. Irin wannan sharance dama in dai ka riga ka shahara a duniya, dole sai ka samu mai son ka, sannan kuma sai ka samu maƙiyinka. Inda aka ba da shahara cewa wannan malamin addini kawai maƙiyinta ne, yana yin duk wani abu ne wanda yake son ya bata mata suna, don haka kar ta biya masa. Ita dai a zahiri kowa san cewar Aisha Humaira mutum ne kirki ce, to dan wani masharanci ya zo mata sharri, kawai ta watsi da wannan al'amura nashi. Dan Allah dan Annabi, idan yau ne farkon zuwan ka wannan tasha tamu, ka danna mana alamar subscribe, ka danna mana alamar ƙararrawa, ka share ɗin bidiyon nan, kai liking. Muna godiya sosai. Ga cikakkun bidiyoyin don ku kalla.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Ina yau kowa da kowa fata alkhairi. Ina son yi magana ne akan mutanen da za su riƙa bibiyar ka kuma suna zagin ka, suna gaya maka magana da bata dace ba, suna cin mutuncin ka. Na ga an baka ra'ayin mutum, bai kamata ka riƙa bibiyar shi ba, babu dalili gaskiya. To ni bana zagin kowa, kuma ni bana rama zagi, bana cin mutuncin kowa, bana wulaƙanta ɗan adam. Duk wanda ya zage ni, ya ci mutunci na, ya gaya magana da ba ita ba, na yafe mishi duniya da lahira. Ni bana fatan tsaya a gaban Allah da kowa. Da haka na yafe wa kowa, duk wanda ya zage na yafe mishi. Allah ya yafe mana gaba ɗaya. Ina yi kowa da kowa fata alkhairi.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. ‘Yan uwa, ina muku fatan alkhairi game da batun Fati Nijar. Daga jiya zuwa yau, wato na ƙara wani ilimi kuma na ga abin mamaki. Yadda na ga mutane, kai ba ma a taɓa mun comment na fatan alkhairi da nuna goyon bayana akan abu ba kamar irin wannan tun da nake yin posting. Zan ce cikin 100, 99.9 kawai addu'a suke mana da fatan alkhairi. Duk da wasu cikin raha za ka ji mutum ya ce ya ɗau nauyin sadaki, ya ɗau nauyin motan ɗauko amarya, wani ya ce har da wasu teloli a ba su kwangilan ɗinkin anko. Da wata baiwar Allah ita ma ta ce ita ce mai masaukin baƙi a Libya da wato duka abubuwan wasu za ga serious suke magana ɗin da gaske, wasu kuma cikin wasa ne suke. To duka dai ina muku godiya da kuma fatan alkhairi. Mutum ko da wasa ya zo ya nuna farin ciki akan wani abu da ya shafe ka, to wannan yana nuna cewa yana kyautata ma zato ne. Wanda hakan gaskiya na yi farin ciki kuma na ji daɗin addu'o'inku. Mutane masu mutunci da ƙima sun yi addu'a da fatan alkhairi. Duk da yanayin wasu ma ba su saba gani na irin wannan yanayin ba, wasu ca suke karon farko mu ga dariyanka, kuma ikon Allah da na bi duk wanda ya magana sai na bi shi na mishi comment. Na ba da lokacina kuma na samu wani ilimi da nake so in samu a ciki. Sannan abin da nake so ku lura, ni ba mala'ika ba ne da za a ce kullum cikin ɓacin rai. Kai, ku ji tsoron Allah, in kuka mutu wuta khalidina fiha abada. Kai, me yasa kuke kaza? Ku bari kullum haka. Ka saba gani cikin zafi da ɓacin rai. Haba. Wasu kuma ba su yi ma uzuri ba, wai me yasa za ka yi haka, wai laifi na ma suke gani, wai na yi ɗan barkwanci da wasa da dariya. Sannan abin da nake so ku gane, wallahi duk yadda wasu suke ɗauka abu da wasa ko, akwai wanda sun ɗauki abin serious, wanda ilimi na ce muku na samu a ciki. Akwai mata da yawa waɗanda na yi mamakin yadda ashe dama akwai hassada ma tsakanin wai mace da mace ne. Ni tunanina tsakaninmu ne maza. Haka na samu maza da aka sun zo suna wasu a comment, wasu private suna kushewa, kai wannan tsohuwan za ka aura da sauransu. Wato ka gane, ni abin yana bani mamaki a rayuwa. Mutane sai na fuskanci kwata-kwata ba ma su san menene addinin musulunci. Su mata a naitarin ciwon ƴa mace ne na ƴa mace ne. Haka mai da wannan baiwan Allah ta yi comment. Kaga ta yi comment ne me Cikin raha a da na fuskanci abu. Rose ta ce mi masha Allah, kuma kun dace, amma fa na fara kishi gaskiya. To, no matter how dai ta yi magana da fatan alkhairi, amma ta nuna tana kishi, wannan ba wani laifi bane. Da Allah ta yi akwai tsohon soyayya, shi gwarzon bata faɗa masa ba. Saboda wannan kalamai da kike na fatan alkhairi tsakanina da iyalina, insha Allah zan yi miki akwatin dannan ƙirjin kishiya, la'alla ki zama second wife. Kin gane? Idan ita mai ɗakin nawa ta yadda, tunda kisan ƙarshe ina ji ma idan na shiga daga ciki, kun ga kukan ku masu zagi na da ƙorafi kun huta. Da Allah ma iyali ta ce yau ba zan yi wa'azi ban, bari sai gobe lokacin ta za a bata da sauransu, ko ta tsatsara mun yanayin abubuwa, ku daina gani na ko da yaushe a social media. Ƙarshe ma sai kuna cigiya na, wai ko ina da ta Hussein nan mai mana wa'azi da zafi, shi baya sassautawa, sai kun neme ni ma kun rasa. To wannan duka kaɗan daga cikin aikin iyali na ne. Sannan ku gane masu cewa wai wannan mata, ban tunanin kuna da irin wannan hasada ba, wannan tsohuwan. To ko ke yarinya ce, ko yau aka haife ki, ba a son ki, ga wanda ake so da kaga wannan rashin tunani ne gaskiya. Kuma shi mutum, kowane mutum akwai tsarinsa. Ni yarinya ba na son yarinya, ba na son kuruciya. Na fi son mace mai maturity, wacce ta san me take, shine zaman aure. Mariya ki zo kina mutum nonsense, kin gani, baya yiwuwa ne. Da haka akwai 'yan yara 'yan ƙananan ƙananan ki je ki neme su. Kuma sannan ita mace ba wai shekaru ba ne. Duk macen da ta san kanta, ta yadda ita mace ce, ai ba ta jin cewa ita wai babba ce ta girma wai mijinta ko a kai. Komai shekarunta, ni a ƙasa zan kalle ta, ƙaramar ƙanwata zan ɗauke ta. Ku gane wannan, domin mai leading ake so, leadership ake so a aure, domin ita abokiyar rayuwa ce ka auro. Kai kar ka mai da ita kamar baiwa, ita kuma kar ta mai da kai kamar me wani ƙaninta. Ya zamto cewa akwai jagoranci na kai ne shugaba, amma akwai understanding mai kyau, domin shi a flexi ake buƙata rayuwa. Isa Allah ya ce waja'ala bainakum mawaddatan wa rahma. Yawa. To da haka wasu kuma suna irin jahilci irin wannan, wai ai wannan content ne ka ɗauko ko trending kake so ka wani trending zan yi, babu wani trending da ban yi shi a arewa ba. Duka irin wannan tunanin ma ai ina ganin na 'yan ƙauye ne, an wuce irin wannan wajen. Yawa. Da haka shi yasa ba zan ci gaba da yin wannan ba, na ce in Allah da wannan shine na farko kuma na ƙarshe. Tunda magana da ya shafi aure ba wai magana bane na wasa. In na zo ina ta bidiyo akai sai a ɗau abin ma kamar wasa. To amma na yi mata DM, la'alla ba ta samu damar buɗewa ba tun da safe ina wajen aiki na rasa sukuni. Amma insha Allah idan na dakata da magana akan ta social media, in Allah ya sa ta duba saƙona, mun samu fahimta ta ƙasa da rabo za a yi auren. To wannan kuma masoya da wanda suke addu'a da fata alkhairi, zan sanar da ku masu maganar anko da maganar ɗauko amarya, duka zan yi marking ɗinku. In dai ya tabbata, to zan zo in sanar da ku cewa alhamdulillah an daidaita, magana ce ta aure, magana ta gaske. Domin abin da ya shafi aure ba a kawo shi irin wannan social media ko wasa irin da ake sauran mutane. Ni ba gama garin mutane ba ne, ya kamata ku gane wannan. Zan ci gaba da da'awata ne. Idan Allah ya sa ta yi responding ɗin saƙona, mun samu fahimta, in kuma ba a dace ba, shi so da kuke gani haka yake. Ba lallai ne ya zamto in la'alla akwai wata a gefe tana son ka, to ita kuma wata da kake so ya gani ba ta son ka, kuma ku dace ba. Duka wannan kuma baya zama laifi, kuma hakan ba zai sa in ga laifinta ba. A'a, that is love, ka gane? Haka so yake shi ko rayuwa ma take. Yawa. Amma insha Allah ina kyautata zaton cewa muna da sa'a, domin akwai wata ma da ta zo take cewa wallahi mutuniyar kirki ce kuma ba ta da wulakanci. To duka wani alamu ne na nasara da addu'o'in bayan Allah. Ina kyautata zaton ba su tafi ƙasa a banza ba. Eh, amma fa akwai wanda sai sun kusa mutuwa. Kai, a ce ni yanzu kawai na angon da an yanzu ma wasu ango suke cin wallahi angon Fati. To da haka ba Fati za ku ce ba, Fatima, Fatima, saboda sai kun sa ta marbuta Fatima, saboda dole za mu gyara muku suna a hankali. Fati suna Hausawa ne. Yawa. Da haka insha Allah za mu ci gaba da harkokinmu na da'awa. Duk sanda muka samu responding daga gare ta, in an daidaita an yi komai, to za mu sanar da 'yan uwa domin a fara shirye-shirye na abin da ya shafi neman angwanci insha Allah. Allah Ubangiji ka datar da mu, kuma Allah ya wa rayuwa albarka. Game da wannan bidiyo da ta yi, masu zagin ta ko wani abu, ni da ku dinga zagin iyali na, wallahi gwanda ni ku dinga zagi na, da ku dinga zagin iyali na, gwanda ku dinga zagi na. Wannan abun ba daidai ba ne. Baiwar Allah mutahajji ba mai kamun kai, kawai ku kuna zagin ta dan wani personal issue na. Ku ji tsoron Allah.
Allah Ubangiji ka datar da mu, kuma duka wanda suka yi addu'o'i na musu fata alkhairi, wanda kuma na ɓata masa rai ya yi haƙuri. Wannan shine, that is life. Muna fata Allah Ubangiji ka datar da mu. Wassalamu.